Saboda kwamiti Reka Board mun zauna mun duba saboda complaint da muke samu daga magidanta waɗanda suke cin moriyar gwamnati ta sigar wannan ma'aikata ta mu ta ruwan famfo. To an same ka da ƙorafe-ƙorafe na ayyuka da kake aikata waɗanda hukuma ba ta dace da su ba. Ana toshe famfuna saboda a samu kuɗi, masu gidajen zo su ce suna buƙatar a buɗe musu. Ha kawai a je a datse a magudanar ruwa saboda a samu kuɗi. Wannan ba ƙaramin offense ba ne, Ibro. Kuma kafin a ɗauke ka an tabbatar ma da ire-iren waɗannan conditions ɗin cewa gwamnati ba za mu lamunta da masu yi mana karan tsaye ba. Saboda haka ga takardar da mai girma kwamishina ya sa mu baka.
Ta me?
Wannan ta kora ce, sakamakon haka ma ba fansho ba gratuity, kuma kar a ƙara ganin ka daidai da saya, balle a ganka da roba da zammar cewa kai ma'aikacin gidan ruwa ne.
Yanzu ya laɓe duk abin da nake ba a gani ba don Muhammadu Rasulullahi da girman Allah.
An gani kana cikin best staff ɗin da ake da su a da, amma daga waɗansu shekaru da suka wuce,
Ka gani, ka gani. Ni na san rami, ni na san haɗa kwana.
ka san duk da waɗannan, amma ka gurɓata aikin. Don me za a rinka zuwa ana toshe wa mutane kafofi na ruwan famfo kuma sannan a karɓo wani abu a kuɗinsu?
Ranka ya daɗe.
Me?
Me zan ci?
To kai ka gurɓata aikinka, ba ya ka san yadda za ka yi bai
Haba ya labai, haba ya labai.
ba kana cikin ma'aikata da muke takama da su.
Haba ya labai, haba ya labai, haba ya zan suma.
Tukani, tukani, tukani. Ah, to ka suma man ba a gidan rega kake ba? Ni yanzu ba ni wajen wani magana wani
Girman Allah. Dan Allah dan annabi ka taimaka min dan girman Allah. Wallahi tallahi inda za ka je wallahi. Wallahi tallahi da mu tafi tare. Wallahi tallahi.
kamar ya mu tafi tare.
Haba ya labai, haba ya labai. Me zan ci? Me zan ci? Menene da ni dan girman Allah dan Muhammadu Rasulullahi? Haba ya labai.
Ka to Ibro, ka san da haka ka ɓata harkar. Ai ta zagin mu.
Dan Allah dan annabi ya labai dan Allah me zan ci? Me zan ci dan girman Allah? Dan Allah dan annabi.
Amma ai ka san gwamnati ba za ta tafi da ɓata gari ba.
Kai kuma dai gwamnati dai gwamnati dai ni ba zan iya shiga ka ba.
To shi ka akwai bayani. Shi ka akwai bayani.
Wallahi ba zan iya shiga.
To kawo takardar.
Wallahi tallahi ba zan iya.
Mai gida? Mai gida lafiya? Bari in ɗauko ma tabarma. Mai gida ga tabarma za ka zauna a ƙasa, kayanka a wanke ka san guda ɗaya ne da kai. To shi kenan. Allah ba ka haƙuri.
Da abinci ne?
Mai gida abincin da baka yi cefane ba?
Gaskiya.
Ni ma yanzu yunwa nake ji ta ci ta cinye ni shine zan ɗebi ruwa in sha na ji kashi.
Saboda ban yi wace ba ne ba bari ni ma ba za a yi abinci ba ko? Za a mara mutunci.
To mai gida da me zan yi?
Ke, ki za na zan miki rahin mutunci.
Mai gida ka yi haƙuri.
Ya ci ubansa.
To ni na san abin da ya faru da kai.
Sai ki mara mutunci mana.
Ba fa ni na karzo man nan ba mai gida rataya aka bani.
Ta, ya ki gani, shi kenan. Fara aiki.
Baka koru ba kenan.
Ban kori ba.
To ya an ka ce abin nan da aka hana ka aiki.
Ke, shiga ciki.
A'a mai gida a'a.
Zan mara mutunci, haɗa wannan an mutum ɓarawa mutumin bai san. To, ne da na san kan tsiya wai za a yi mun tsiya. Yo, kuma ya yi ba an kai maciji ya ba a sare kansa ba. Alƙur'an. Ai, yanzu ne ma zan ci kare na babu baka. Alƙur'an.
A ina a kore ka?
Ya?
Eh.
Wai ke?
Barka da rana. Ya gari. La lafiya?
Lafiya ne.
Ya aka yi ne na ganka kayi kurum a inuwa.
Wallahi.
Ibro, da Allah da Allah ne taimako nake so kai mun.
Allah ya sa na sani.
Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa. Tun da aka yi koran nan aka ce an ku kore mu daga aiki, hanya ta yi mu mararaba. Ga neman aure ga awo na rasa wacce zan ba a ciki. To da yake ka san Hausa sun ce idan ka matsu to ka matsi kayanka. Shi yasa na ɗebo waɗannan karikitan. Nake so a samu mai sayan su. Yanzu kai da yake kafi ni kunga kunga, do Allah ina ka san za a sayi kayan nan.
Ba za a sayar ba, da shi za mu yi amfani.
Ba sayarwa za a yi ba?
Za mu yi amfani da abu biyu. Kai mu yi amfani da ƙarfin da Allah ya baka.
To.
Ni kuma in amfani da basirar da Allah ya bani sai mu kwaci kanmu.
Allah Ibro.
Alƙur'an.
To ta yaya za a yi amfani da ƙarfin da Allah ya bani?
Sai mu tsira. Sai mu tsira.
To ta yaya?
Reka ɗin.
Ita.
A'a, a me ba a tuwa-tuwa?
Dokar kuma a kame mu garin cin garare ma mu a rarime mu.
Ai ko duk wanda zai kama na ƙasa to shi ma sama ya sai an kama.
Allah Ibro.
Allah a to sata wani sa'in ai da ganga ake kama barayi.
Ai ni Ibro.
Amma barayi iri-iri ne.
A na yadda dan barayi barayi iri iri ne, amma ni abin da nake tsoro yau a zo a ce hukumar reka ta kama mu ta ce mu ne mata yankan baya.
Ita ma tana yi.
Allah.
Alƙur'an tana yi ta biro.
Billahi lazi na yadda ni ma na amince.
Kudu.
Kawai harkar nan a yi ta duk inda ka tura min da baki zan hau duka.
Shi kenan an gama.
Duk inda ka ga dugu-dugu ko to nuna min da baki.
An gama, an gama, an gama.
In hau bugu. Duk abin da aka samu a farasar fuka kai akwai gararima.
Na aha.
In an tashi ka sofa kai da kai za a yi.
Eh, akwai wannan da wannan an tura wawa biyu ku.
Ta bakin na turawa. 50-50 za mu yi ko kuwa?
Eh to, kai dai mu ga dai yadda kowa ya sai mun ga ba sai an yi selection ba.
Ban gane selection ba.
To sai an yi interview an ga kowa kwazon kowa tukun.
To da Allah dan babban biyar nan tukuna. Dan ciki na ciro mai yake kira.
In ka samu mai sai ka kama canji.
To kuma yanzu kayan kuɗi ma ba a sami mai saya ba sana rigar ka.
Ayo.
Rigar nan da ka fi shekara 5 kana yawo da ita Ibro, in mutum ce rigar nan ta gudu ai ba za ta dawo ba.
Haka ne.
A yanzu dai ni babu kai babu.
Wannan kwari ga ko ni ne isa ta dole ta dawo.
Salamu alaikum, water board.
A'a.
Water board.
Reka gidan ruwa.
Water board.
Reka gidan ruwa.
Eh, reka, reka, reka.
Eh, gidan ruwa kenan.
Eh, ku kuka ce mu sha ruwa.
Gidan ruwa. Eh, haka ne.
Kuma he kun ga dama za a sha ruwa.
Allah ne ba da ruwa, mu kuma muke dabara a shashi da kyau.
Kware kuwa, kware kuwa, kware kuwa.
Eh, dan komai na Allah ne.
Zan hakika. Abin da ya kawo ni.
Na'am.
Famfo na fa har yanzu ruwa bai zo ba. Wallahi famfon gidana iya nan ya zama ciki.
To ina jin tsatsaye.
Tsatsaye?
Eh, ya manne ya haɗe da ƙasa.
Eh, iman ne?
Eh.
To.
To, kaga kana da wannan ɗin? Fayil ɗin?
Fa
Eh, wannan yawa saboda in babu shi addinin musulunci.
ɗin?
Nace malaman da sun kira mu jikinsu sun ce mu yi kaza, mu bar kaza. Ba kira mu ba, mun yi abu na ɓatanci za a je a ta terere da mu a rediyo. Ana zagin mu. Ana me to su ma su fara gyara gida, duk mai zagi ya fara zuwa ya gyara gida. Ni kuka zagen ban da haƙuri ba ka gaba na ba na dar ba na ba wallahi ba na ko juya ba na saboda na san ba abin da zai same ni. Mutumin da iyayen sun ce je ka a dawo lafiya ba ta suka ce je ka ka gani ba.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. San da dawowa mai gida.
Haɗe kuma tu?
Na'am mai gida.
Yawan sani dai.
San da dawowa.
Akwai ruwa aiko?
Mai gida, ruwan famfon nan baya zuwa, famfon nan kusan kwana 3 ruwa ko na sha babu a gidan nan.
To, albihirinki.
Goro.
Dan zauna nan. Ayyo Allah.
Sannu.
Wato Allah cikin ikonsa. Duk matsalolin nan da muka shiga na wahalar ruwan nan, to ta zo ƙarshe.
Haka ne?
Saboda na je mun zauna mun tsara magana da shi Ibro. Kin san ma'aikacin ruwa ne, eh?
Mai gida Ibro? Dan kare da dai mai gida ka rasa wanda zaka ba a zuwa gyara famfon nan sai Ibro? Gaskiya mai gida wannan bai ba. Ibro ba dan kare ne fa mai gida. Ka ji rigimin da ake yi a tsakanin.
Ke dai, da Allah tsaya, ke dai ki ji ruwa man, ke dai kawai.
A'a ba wani ruwa kai gaskiya mai gida bai ni da ka bani shawara yaushe zaka ɗauko Ibro ya gyara mana famfo mai gida.
To,
Ibro ba dan kare ne ba gyaran famfon nan yake ba. Gaskiya mai gida rashin ruwa fa mun shiga da in Ibro ka bawa.
ina zuwa, ina zuwa na same shi da wannan na'urar da ake ɗaura fayi.
Ko kai zaka iya riƙe wannan na'urar a mai gida.
Da sufana da furowul.
Me sufana kuma gyaran famfo mai gida?
Wallahi yanzu da mun yanke da shi zai zo za a gyara famfo, ruwa zai ta zuba yadda ya kamata. Wannan ita ma wannan jarkar na aika da ita.
Wannan tafiya za ka yi ka sama maka ruwa ko na alwala ne mai gida tunda ba ruwa. Amma mai gida da ka bani shawara gaskiya ba za a ba wa Ibro ba.
Na aika da ita. Ke dai a zo a gyara famfo ba ruwan ai.
A zo da yaushe zai zo ka ba shi kuɗi bai zo ba yanzu ka je ka sake ba shi kuɗi ka yaushe zai zo ya ce maka.
Yanzu ya ce in an jima zai zo.
In an jima ka shaida mai gida.
Yi har ma wallahi ta ake tsaya mu taho tare saboda a'a zai taho, ai zai taho, zai taho.
Ai da kun tsaya kun taho tare da shi. Amma mai gida gaskiya Ibro.
Zai taho. Famfon gidan Umar Jalo ma shi gyara.
To ya gyaru ne? Ya a'a mai gida bai gyaru ba sau nawa ne gidan Umar Jaron a ba ruwa an ce su ma ruwan su baya zuwa.
Yi ruwa ya nan. Wallahi ya gyaru. Alƙur'an ya gyaru. Wallahi ya gyaru.
A yau?
Yanzu abin da za a yi ni zan koma. Zan kai jarkan nan ko da ya zo bana nan.
To ni da turo min ruwa.
Sai ki ce a gyaran famfon.
To shi kenan mai gida.
Insha Allah sai na dawo.
A da lafiya.
Amma Allah ya sa.
A da lafiya.
Amin.
Ibro mai gida.
Amin hajja kuma tu.
A da lafiya mai gida.
Amin hajja kuma tu.
Reka, reka, reka. Lafiya da wallahi.
Nan ne gidan wankan ko?
Eh, reka, reka, reka. Reka gidan ruwa.
Nan ne gidan wankan nan?
Eh, nan ne.
To, ka san mu abin da yake ya kawo mu ko? To, ka san duk mukan bi gurin da akan yi ta'adin ruwa mukan yi magana.
Kwarai kuwa.
Yawwa. Nawa ne wanda za ka wanda kai ni fa gidan nan fa ruwa rufe shi ma za a yi. Wallahi.
To ai na gani da rijiya nake amfani.
Ina zuwa.
To.
Ai ruwa ko na sama ne in dai Allah ya riga ya yi ruwansa. To kuma wanda ya kwanta har za a yi amfani da shi ya zama namu.
Ai ba ɓarnar ruwa muke ba.
To.
Wankan mu
To wallahi rufe gidan nan za a yi.
To ai ni na ga ba a ɓarnar ruwa, ba na sa a yi ɓarnar ruwa.
Bawan Allah. Wallahi tallahi sai ka biya. Ko kuma a rufe gidan wankan nan wallahi.
A rufe?
Ba za a rufe ba.
Dan me?
Kar ka min raini. Kar ka min raini dan ni na fi kare.
Ba
Na fi wallahi na nuna na fi kare mutum.
To yalla bai.
Na fi kare.
A'a na ba ya ka tuɓe ba.
Wallahi.
A bai ai ba da faɗa ba ne. Wanda faɗa da hukuma. Dan Allah ka bai da ni.
Kai mutsiyaci ne
A'a ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Mai da rigar.
Ya ne magana bar mai riga ta haka.
Wa zai faɗa da Wa zai faɗa da
Bar mai riga ta haka.
To shikenan.
A ina ke watsar baka? A ina ne? A ina ne ake?
Mutum ɗaya ne yake wanka.
Wani har bokiti duro nawa yake amfani da shi? A'a, manya. Ya gari? Ba da duro nawa kai amfani da shi?
Bokiti ɗaya ne kawai da
Aja, ka ɓaro kanka. Ka gani ko? Ka gani ko? Ka gani dai ko? Ba da kai zan ba.
Je ka, ya.
Ka san in iskanci ne fa na fi ka ba.
Zo mu je
Ka zo fuska ta ba ni da ma alamar Wallahi tallahi.
Ai na ba ai ba. Allah kiyaye ka. Reka, reka gidan ruwa.
Gidan ruwa nawa za ka bayar?
2000 kace a baka.
Za ka ban 2000?
2000 zan baka. Mu mun isa ka kusa doka mu karya.
Kuma da wulaƙanci wai kashi ma za a je a ce buta guda. Ina laifin ɗan kwankwalatar ram. Bai sa ya tsarki da shi ba.
Ba komai
Kai da Allah ka biya ni.
Mai gida? Alhamdulillah, na gode Allah yau. Mai gida har da 'yan 500 500. Mai gida sannu.
Ba za a da ladabi ba sai an ga naira.
A'a mai gida, to ai naira ka san ko mahaukaci ya san naira.
Haka ne.
Mai gida ka ban 500 mana.
Ma haka ba yau sai an ganna a gamdare.
A'a mai gida bata kai haka ba. To ba ni 200.
Haka ne.
Tunda na ga 500 ta yi yawa.
Haka ne.
Mai gida duk da fifitan da nake maka.
Daidai na.
Mai gida to ka bani ₦100 tunda ba za ka ban 200 ba.
Ba zan bayar ba.
Mai gida.
Wallahi Na hana.
ba ni 50. Mai gida 50 ɗin.
Na hana. Ki kai ƙarata.
Ni za ka hana kuɗi.
Na hana ki.
Ni za ka hana kuɗi.
Na hana ki.
Tun baka da komai nake tare da kai yau saboda ka riƙo 'yan 500 500 mai gida. Shikenan ni dai sai ka ban ₦50.
Tun ban ni da komai.
Na fa sauko mai gida 50 fa nace.
To na ce ba zan bayar ba. Allah ya sa ma ki ce Ce ne kwandala ma ni ba zan bayar ba.
30 to 30.
Ko ki ce fucika.
Mai gida ni za ka hana kuɗi.
Ai da yanzu dai zaman nan ne yanzu fucika ita ce ƙarshen kuɗi ko?
Mai gida ai na fi
Wallahi ko fucika ba zan baki.
Mai gida ai na fi kuɗi a wajenka.
Kina damuna. Dan Allah kina damuna. Dan Allah.
Mai gida duk da fifitan da nake maka mai gida.
Sai ki.
To shi kenan.
Dai bar kaina.
Mai gida.
Baban ɗaki na kin je ki mana.
Na fasa mai gida ni da naga kuɗi gaba ɗaya abin ya koma.
To.
Fitsari nake ji kuma fitsarin ya koma ciki. Yawwa mai gida miƙo min su.
Miƙo miki?
A ji nake wasu kuɗin ne. A'a mai gida. A'a mai gida mai gida ka daina min irin wannan ka fasa mu. A'a mai gida.
Wallahi dai. Ba dai wannan bace wallahi in fasa shegiya.
A'a mai gida ka fasa. Ba kai ka saya min ba mai gida. A'a mai gida. La la la.
Na fasa, na fasa. Na fasa. Na fasa. Ki kai ƙara ta.
Mai gida ba fa kai ka saya min wannan kofin ba.
Sai ki kai ƙara ta in kuma kina da zuciya ki yaji.
Kenan.
Bini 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 da an taɓa ku gida, bini bini da an taɓa ku gida, an ki sai yadin.
Ai ni da ba zan yi. Ai na isan yi.
Eh, na san kin yadin ma tsohon ki zaki ƙara sanwa. Wallahi ni yanzu ni mace zan za ta yaji na dai dan Allah da Annabi. Na san dai gidan yayan za ta je to ta ƙara tsohon ta za ta tara tsohon gajiya.
Ka hana ni naira 50 ka fasa min kofi.
In ba haka ba ya da express.
Ka hana ni ₦50 ka fasa min kofi ko?
Na hana. Na hana.
Mai gida, in raina fa ya ɓaci za ka amsa kira fa.
Kira ko yau ma na ansa. Ko yau ɗin nan ma an kira wani na ansa.
A ina?
Alƙur'an. Wallahi ko yau an kira ni na ansa. Yar mara mutunci, ki tsaya ki sha tsimma. Alƙur'an. Ni kuɗi ni da naira. Ni da naira ai abokan juna ne.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Da Allah maganar kuɗin nan.
Ya?
Kuɗi na.
To,
Tun da ruwan ba zai je ba, ni na haƙura kawai. A ban haƙƙi na kurin. Na gaji da wani kwalo-kwalo da wani bulumituwa. A ban haƙƙi na.
kai, da Allah ka ba hankali da Allah.
Na'am. Eh, a'a.
Ba abu ne na tashi hankali ba. Ni da na je na bayan kaban kuɗin nan na je na duba fayil ɗinka sai na ga ana bin ka 3,350. To kaga abin da ya ragowa yanzu wanda zaka ci ko 2,300 da naira 50.
To, ai dai reka ce take bi na ko?
Reka ce.
To kai ni kai nake bi.
To ni kuma ma'aikacin reka ne.
To, ai dai reka ce take bi na.
Ƙwarai kwa.
To ni kuma kai nake bi 1000.
Kai, da Allah ba hayaniya da Allah. Ba abu ne na tashi hankali.
To, ban sha ruwan ba zan yau cikon da Allah tsaya. Ni abin da na bayar abin na haƙura da ruwan ko izo ko kar ma To, na tsaya.
Ba a hankali, ba a hankali da Allah. Dan
Ai tsautsayi ne daman iyali na ta ce mutuci ne kai.
ƙwarai kwa ka ne.
Wallahi.
Turo ka kenan tai. Ni mutuci, kar ka min raini. Ni mutuci ne.
Ai iyali na ce ta faɗa.
Ni mutucin ne nake.
A'a, tsaya da Allah.
A'a, ni za ka riƙe.
To ni ka riƙe ni?
Jalo!
Ragare!
Jalo!
Ragare! Jalo ɗin me? Kai wani jalo ko jamage ne?
Ga nama nan. Ga nama.
A'a, ga nama. Wayo Allah, wayo Allah, wayo Allah, wayo Allah, wayo Allah, wayo Allah. La ilaha illallah Muhammadu.
Za ka tafi ko kuwa?
Wayo Allah, Allah. Ku ya haƙuri Allah, ku yi Wayo Allah, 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 Allah.
Za ka tafi ko kuwa?
Wallahi tallahi, billahi, wallahi na yafe har ga Allah. Wallahi tallahi na yafe. Wayo Allah, wayo Allah. Na rantse da Qur'ani zan tafi. Wallahi tallahi zan tafi. Billahi la ilaha illa
Ko a cire ma ya kuɗin ka ko in ne na cinye ai na cinye. Shi ne saboda an ɗauke mu aikin banza. Ko ba ta cuwa ce. Ruwan ma wani za ma injin ma ya ƙi tashi. Mara kunya.
Aje kuma tu? Aje kuma tu? Wayo Allah, la ilaha illallah. Wayo Allah, wayo Allah. Aje kuma tu?
Na'am mai gida, na'am. Wannan kiran lafiya mai gida?
Aje kina ƙofar wanda ne. Ya ga nan.
Mai gida yana ba ya zan yi masa kana kira.
Ba ki da imani, ba ki da tausayi ko?
Mota ne ya buge ka?
Wallahi ba.
A mashin ka faɗi?
Ibro ne ya same ni ita mata wallahi tallahi.
Eh, mai gida, Ibro ya mun daidai. Sannan ce maka mai gida Ibro ba ma'aikacin reka ba ne, dan karere ne. Ka dinga a Ibro aminin ka ne, mun je gore ba wani wallahi mai gida duk wanda ya motar ku da ya sauka tashin wulakanci mai gida.
To yanzu
To yau me zaka bin? Ya ɗauki kuɗi ka bashi ga ba ruwa gaban da kusa zan kai ka asibiti.
Wallahi ya kumbura min jiki.
Ya kumbura min jiki da isa.
Dama mai gida duk wanda ya hau motar ku da ya sauka tashin wulakanci.
Zuwa ne fa nace tunda ba za ka yi gyaran ba ka ban kuɗi na ko? Ai dai dole ne haƙƙina ne in yi magana ko?
Dole a baka.
Da ka zanga na ce a ban haƙƙina. Isa ni irin kaɗi mata, irin kaɗi mata.
Eh, ba ko sai zaka
In ma ba ko da za ki kai na asibiti, ni abin da za ki mun yi min ka saka ki kai ni ɗaki.
Ba zan iya ba, ni na aike ka?
In yi So in kai ga kan katifa.
Tura ka ne? Tura ka ne, kowa ni ba zafi bakin shi ba abin da ya dame ni.
Allah ki ƙoƙari
Ba abin da ya dame ni, ba zan iya ba.
Allah.
Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam. A'a, san da zuwa. Yau ke ce a gidana?
Ba wannan bane ya kawo ni, ina mijinki?
Mijina?
Ina mijinki macuci?
Ai tun da kin ganni, kin ga mijina.
Ba haka ba, mijinki yake nema macuci. Yana nan yana yawo yana ce shi ma'aikacin reka ne, ashe shi dan karere ne. Yawan shi kuɗin mijina. Mijina ya ja gyara famfo mai tsinin duka.
To Allah ba shi lafiya, ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri mijina nan ni ma ban san ya zan yi da shi ba, ni ma nan ya fi ƙarfi na.
Haƙuri ne? Haƙuri ne? Haƙurin me? A je a cuce ni a bugi mijin nan a ce yi haƙuri, haƙurin me zan yi?
To ki ɗau mataki.
Da mataki?
Ko kuma yi miki ihun barauniya tun da gidana
Wallahi kin da baki ba. Ga kusan manyan barayi.
Kenan.
Akan haƙƙi na zo gidan nan.
Shikenan.
Taɓa gani na a gidan nan?
A'a, tsaya.
Amma Allah ya rufa miki asiri, na gaya miki da na samu mijinki Ibro a gidan nan da ke da shi za ga abin da zan muku.
Kanki ake ji, mahaukaci ya faɗa rijiya ni ma.